Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin yadda kwashe kusan kwanaki 5 kenan ana ci gaba da ragargazan 'yan tada kayan baya. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma na jamhuriyar Nijar suka yi wa 'yan tada kayan baya ta Lakurawa da kuma Bello Turji Kacalla ƙofar Rago a jihar Sokoto da kuma jihar ta Kebbi, inda sojojin Nijar suka shirya tsaf a bakin iyaka, inda idan 'yan Najeriya suka zazzago su, su kuma daga can Nijar ɗin su ma su ƙara kashe wasu. A kuma zalika dai tsari ƙara jin irin yadda ƙara kashe wasu tarin 'yan tada kayan bayan na 'yan bindiga a jihar ta Kaduna. Yasa dai masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma wasu bayanai akan 'yan tada kayan baya ta Lakurawa. Ashe ma ko kaciya ba su da shi. Haka zalika wani malami ma ya bayyana akan cewa tabbas Lakurawa farkon zuwan su ma sun zalunci mutane ne, domin sun ce cewa sun zo ne domin su kawo ƙarshen 'yan tada kayan baya. Sannan kuma haka zalika dai zari ƙara jin irin gargaɗi da 'yan Lakurawan suka yi wa Bello Turji da kan cewa ya gaggawan ajiye makamansa, ya daina kai farmaki da kuma kashe mutane, ya yi mubaya'a. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Halin da ake ciki dai, sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar su ma dai suna ci gaba ne da ƙara ragargazan 'yan tada kayan baya ta Lakurawa da kuma wasu 'yan tada kayan baya ta kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, yayin da dai aka kwashe akalla sama da kwanaki 5 kenan ana ci gaba da ragargaza da kuma barin wuta a tangar kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla da ke yankin Isa da kuma Sabon Birni, kamar yadda jami'an tsaron sojojin saman Najeriya da na ƙasa ta Najeriya suka samu bayanan sirri, inda kuma suka yi haɗaka tare da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da su tare iyakokin ƙasashen domin kada 'yan tada ƙayan bayan 'yan bindiga da kuma Lakurawa su ƙara garziyawa zuwa cikin Nijar. Hakan ne dai yasa sojojin Nijar ɗin su ma dai suka tare iyakoki. In sojojin Najeriya suka zazzage wuta, su ma dai na can Nijar ɗin suke buɗewa 'yan tada ƙayan bayan na 'yan bindiga wuta. Halin da ke ciki dai, kasuwar goma ɗan bindigan ya shiga mawuyacin hali, wato Bello Turji Kacalla ya rasa ma inda zai sa kansa, balatana ma ya samu matsuguni. Haka zalika dai su ma 'yan tada kayan baya ta Lakurawa, duk da irin cin kashi da kuma cin karnukan da suke babu babbaka, a da ake ciki yanzu dai sun fara suna ci gaba ne da kwashin kashin su a hannu. Sai dai kuma har yanzu dai ba bayyana iya adadin 'yan bindiga da kuma 'yan ta'adda ta Lakurawa wanda aka kashe ba, sakamakon da har yanzu dai ana ci gaba da gargazan wuta, kamar yadda mazauna wannan yankuna na Isa da Sabon Birni suka bayyana akan cewa a yau kusan kwanaki 5 kenan kullum ƙaran harbe-harben bindigu ake ta ji. Haka zalika dai a yankin jihar Kaduna, inda dakarun sojojin sama na rundunar Operation Fansan Yamma su ma dai suke ci gaba da ragazan 'yan bindiga a jihar ta Kaduna. Sojojin saman sun tarwatsa wata babbar maɓoyar 'yan bindiga da ke tsaunin Dinya da dajin Batauna da ke ƙaramar hukumar Giwa a cikin jihar ta Kaduna. Daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar sojojin saman Najeriya, Air Commodore Olusola Akinboye ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Akimbo ya ce an kai harin ne a ranar 12 ga watan Nuwamba domin ci gaba da aikin kai harare ta sama a yankin arewa maso yamma da aka yi wa lakabi da Operation Farautar Mujiya. A cewar sa, yankunan da aka kai hare-haren sun daɗe suna zama mafaka ga ƙungiyoyin 'yan bindiga saboda bishiyoyi da duwatsun da ke wuraren, wanda hakan ne da ya sa 'yan bindiga suka mai da gurin a matsayin maɓoya. Akimbo ya ce makasudin kai hare-haren ta sama shine domin wargaza 'yan bindigan da yadda ba za su iya taɓuka komai ba, wanda hakan ne dai ya sa aka yanke shawarar kai musu farmaki ta sama. Tun bayan da aka fara wannan aikin, majiyoyi masu sahihanci daga al'ummomin yankin sun tabbatar da cewa 'yan bindigar sun ci gaba da tserewa daga maɓoyarsu sakamakon irin ɓarin wuta da suke sa ta sama da ƙasa. Sojojin ƙasar ta Najeriya dai suna ci gaba ne da ƙara kai farmaki da kuma ci gaba da ƙara ragargaza. Kazalika dai 'yan tada kayan baya ta Lakurawa, inda dai suka bayyana a cikin 'yan kwanakin nan, su ma dai suka shigo da wani mummunar aƙidar tasu. Wani malamin addinin Musulunci dai wadda kira da suna Sheikh Suleiman ya ce tun farkon zuwan Lakurawa sun tabbatar musu cewa za su kawo ƙarshen ta'addanci ne da ake yi a yankunan su. Babban malamin Musulunci a jihar Sokoto ya yi magana kan ayyukan 'yan ƙungiyar ta Lakurawa. Sheikh Abdulbasit Silami Ya bayyana yadda 'yan Lakurawa suka yaudari 'yan jihar ta Sokoto da cewa za su taimaka musu. Malamin ya bayyana haka ne a ranar Juma'a 14 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. Sheikh Salim ya ce Lakurawa sun yaudari mutane cewa za su kawo ƙarshen ta'addanci da ake a yankin. Ya tabbatar da cewa 'yan ƙungiyar sun shigo Najeriya ne ta bakin iyakar jihohin Sokoto da kuma Kebbi. Sun zo ne tun farko cikin fara'a da mutane, inda suka yi alkawarin za su ceto al'umma daga halin da suke ciki a yankin na jihar Sokoto. Bayan wasu shekaru ne muka fahimci cewa sun yaudare mu ne kawai, kuma babu maganar cetonmu, sun zo ne domin mamaye yankunanmu da ci gaba da ƙara kai mana farmaki da kuma ƙara jefa mu a cikin mawuyacin halin da ake ciki. Ya ce ina tsammanin suna da wani nufi kan Hausa Fulani, saboda ba Fulani ba ne, 'yan Nijar ne da Mali da kuma 'yan Nijar ne da Mali da kuma 'yan Burkina Faso, domin gaba ɗayansu dai babu Bahaushe a ciki, kuma kazalika ba Hausa Fulani ba ne. Shehin malamin daga bisani ya ce mafi yawan 'yan Lakurawan dogaye ne kuma sirara da suke yawo babu kaciya a jikinsu, domin dai su ko kaciya ma ba su da shi. Ya tabbatar da cewa sun fahimci hakan ne a gawar ɗaya daga cikin su waɗanda ke nuna ba su mu'amala da mata. A kazalika dai shi ma dai shahararren malamin nan shi ma dai ya ƙara bayyana irin nashi yadda ya ji daɗin irin yadda sojoji ke ci gaba da ƙara ragargazan Bello Turji a maɓoyar tasu. Malamin Musulunci Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi magana kan ragargazar da 'yan bindiga da sojoji ya yi magana kan ragargazar 'yan bindiga da sojojin Najeriya ke yi. Malamin ya ce abin murna ne yadda sojojin Najeriya suka yi wa 'yan ta'adda ƙofar rago, inda ya fatan nasara ga sojojin. Sheikh Aliyu Kaduna ya bayyana haka ne a cikin faifan bidiyo da ya wallafa. Malamin ya ce sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wurin kira ga 'yan ta'adda da kuma Bello Turji da akan cewa su tuba, su zubar da makamansu, su daina wannan aikin ta'addancin, amma a banza. Malamin ya ce mun daɗe muna kira ga Bello Turji da 'yan ta'adda masu kashe mutane suna garkuwa da su, muna kiransu da karanta musu ayoyin Alkur'ani da hadisai akan cewa su tuba. Komai ɓarnar da kake yi, Allah bai rufe maka ƙofar tuba ba, kuma ba mai shiga tsakanin Allah da bawa. Ya ce wannan ba za a karɓi tubansa ba ko malami ne. Amma duk irin kiranye-kiranye da ake wa 'yan bindigan sun yi kunnen uwar shegu, sun yi su miƙa makamai. Don haka yanzu lokaci yayi da ya kamata mu ci gaba da ƙarewa sojojin Najeriya addu'a akan irin ragargaza da suke yi wa 'yan bindiga. Labarin da yake zuwa mana a yanzu, sojojin Najeriya sun yi musu ƙofar rago, kuma alhamdulillah ana samun nasara a kansu. Tun da sun ƙi jin nasiha, Allah zai kawo ƙarshen su nan ba da jimawa ba. Allah ya ba jami'an tsaronmu nasara su murƙushe su. Allah ka ƙarfafa su, ka ba su iko su kawo ƙarshen waɗannan 'yan bindiga. Malamin ya addu'a Ubangiji ya sa a ji labari mai daɗi cewa an kashe Bello Turji saboda cutar da musulunci da yake yi da kuma irin yadda yake ikirari akan cewa tabbas shi fa ya gagari kowa. Kazalika dai a halin da ake ciki dai sojojin Najeriya sun bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin dai ba za su taɓa ɗaga ƙafa ba gurin ganin sun kawo ƙarshen duk wasu ɓata gari da kuma 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Haka zalika dai a jihar Katsina dubun wani likita mai harhaɗa magunguna ya cika yayin da jami'an tsaro suka tsananta kai harare kan 'yan ta'adda a jihar Katsina. Rahotanni ya nuna cewa jami'an tsaro a jihar Katsina sun kama mai harhaɗa magunguna da ake zargin yana yi wa 'yan bindiga magani idan sun ji rauni. Mai sharhi kan lamuran tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ne ya wallafa labarin a shafinsa na Twitter wato S a daren ranar Juma'a. Zagazola Makama ya wallafa bidiyon likitan a lokacin da yake amsa tambayoyi daga jami'an tsaron da suka kama shi. Rahoton Makama ya nuni da cewa 'yan bindigar da likitan ke yi wa magani ne ake zargin suna addabar ƙaramar hukumar Batsari da kewaye. Wanda ake zargin mai suna Rabe an ce ya amsa laifin da ake zarginsa da shi ne na jinyar duk wani ɗan bindigar da ya jikkata a yankin. A cewar majiyoyin, ya yi ikirarin cewa yakan kai ziyara maɓoyar 'yan ta'adda domin ba da kulawa ga waɗanda suka samu raunuka yayin arangama ko kuma farmaki. A rahoto cewa Rabe ya shaida wa jami'an tsaro cewa yana bayar da magunguna da kuma jinyar 'yan bindiga a duk lokacin da suka samu raunuka. An ce ayyukan da yake yi ne ke bai wa 'yan bindigar damar murmurewa tare da ci gaba da gudanar da ayyukansu na ta'addanci a yankin. Wanda dai a halin da ake ciki dai yana nan dai shi ma dai zai fuskanci irin abubuwan da ya aiwatar a rayuwarsa.